تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 3 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 9 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar yau huɗu ne? Nawa? Yau huɗu ko? To, yau 4 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda ya daidai da 3 ga watan 9 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 124 na wannan littafi, wanda kuma mun fara karatu a cikin al-faslul khamis wal 20, wato fasali na 25, wanda yake magana akan ziyarar makabarta da abin da ya kamata mutum ya faɗa yayin da ya ziyarci makabarta. Mun yi magana akan ziyarar kabari da halaccin ziyarar kabari da kashe-kashen ziyarar kabari da hukuncin ziyarar kabari a shari'ance, da halaccin namiji da mace su kai ziyara kabari, duk da cewa mata ba a yarje musu su yawaita kai ziyara kabari ba. Amma magana mafi inganci shine ya halatta ga mace ita ma ta je ta ziyarci kabari, domin abin da ake buƙata na manufar ziyarar kabari ga ɗa namiji shine dai abin da ake buƙata ga ya mace, shine fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ku ziyarci makabartu domin za su tuna muku lahira. Ya kawo mana hadisai guda biyu, hadisin Buraida ibn al-Husayb radiyallahu ta'ala anhu da kuma wanda yana cikin Sahih Muslim, sai kuma hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda ya kawo shi daga cikin Sunan Ibn Majah, wanda muka ce ya inganta wato ta hanyoyi daban-daban in banda jumlar ƙarshe, shine Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum. Wannan bata inganta a cikin addu'ar makabarta ba, ta inganta ne a cikin addu'ar sallar gawa, sallar mamaci, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda Abu Dawud da Ibn Hibban suka ruwaito. Sauraka wannan gabar ta ƙarshe ta inganta ne a cikin addu'ar sallar jana'iza, ba addu'ar ba wannan addu'a ta cikin ta makabarta ba. Hadisin Aisha asalinsa yana cikin Sahih Muslim, hadisin Muhammad ibn Qais ibn Makhrama ibn al-Muttalib. Wata rana shi wannan tabi'i Muhammad ibn Qais yake cewa almajiransa, ala uhaddithukum an anni wa an ummi, bana ba ku labari na ba da ni da mahaifiyata. Har suka yi zaton cewa ko yana so ya ba su labarin mahaifiyarsa wacce ta haife shi. Fa dhananna annahu yuridu an yuhaddithana an ummihi allati waladathu, tunda ya ce zan ba ku labari game da ni da mahaifiyata, muka zaci cewa yana nufin mahaifiyarsa wacce ta haife shi. Sai yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, ala uhaddithukum anni wa an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, bana ba ku labarin wani abu da ya faru tsakanina da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Suka ce da shi, suka ce da Aisha radiyallahu ta'ala anha, bala, eh muna so mu ji menene ya faru. Sai take cewa wata rana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake a gidana, a daren da zai kwana a gidana, sauraka sai ya shigo, sai ya ajiye gwadansa, Wato mayafinsa, sannan ya cire takalmansa, sannan ya aje su daidai da kafafuwansa, sannan ya shimfiɗa gefen abin ɗinsa, kwarjallansa, ya kwanta a kai. Ta ce falam yalbath illa raitha ma zanna anni qad raqattu. Ci bai daɗe da kwanciya ba sai gwargwadon yadda ya tsammanin cewa na yi bacci, in ji na Aisha. Fa akhadha rida'ahu riwaidan fanta'ala ruwaidan wa fataha al-baba fa kharaja thumma ajafahu ruwaidan. Sai ya tashi ya saɗaɗa a hankali, ya ɗauki wato mayafinsa a hankali, ya sa takalminsa a hankali, ya buɗe ƙofa a hankali, ya rufe ta a hankali. Yana jawo ƙofa, Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce faja'altu dir'i ala ra'si, sai na ɗau rigata ni ma na sanya, waqtamartu, na lullubi, wa taqanna'tu izari, na ɗaura zanina, thumma intalaqtu ala ithrihi, sai na bi bayansa. A dai lokacin tana zaton cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zare jiki da zai tafi wani gidan nashi. Ita ba ta san ina za yi ba, tsammaninta yana so ya gudu ne, saboda haka sai ta yi likimo har sai da ya fita, sai ta saboda haka yana fita sai ta fita ta bi bayansa. To saboda haka sai ya ce sai fata ce fa kharajtu ala ithrihi, sai na bi bayansa, kawai sai na ga ya nufi Baqi, ya nufi makabartar Madina. Saboda haka yana zuwa ta samu gu ta ɓoye. Ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe a tsaye yana ɗaga hannunsa har sau uku, ya ɗaga hannunsa sama yana addu'a. Sannan sai na ga ya juyo, yana juyowa, ta ce ni ma sai na juya. Fa asra'a fa asra'tu, da ya ƙara sauri ni ma na ƙara sauri. Fa harwala fa harwaltu, ya yi sassarfa ni ma na yi sassarfa. Fa ahdara fa ahdartu, ya iso gida ni ma na iso. Ce fa sabaqtuhu fa dakhaltu, sai na riga shi isowa gida, sai na shige gida. Ya ce yana shigowa, ta ce ina shigowa sai na koma na kwanta, na ja lullubi na rufa, wato kamar ba abin da ya faru. Ta kwanta sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, amma kuma sai ya ji tana haki. Abin da ba ta yi riƙewa ba a lokacin ta yi ƙiba. Sai ya ce ya Aishu hashiyan rabiya, ya Aisha ya kike haki, ya kike haki? Sai ta ce la shay, ce ai ba komai ba komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukhbirinni aw la yukhbiranni al-latif al-khabir, ko dai ki gaya min me ya faru ko kuma Allah ya gaya min. To kaga shikenan ba sauran kuma. Sai ta ce ya Rasulullahi bi abi anta wa ummi, ya ma'aikin Allah, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka. Fa akhbartuhu, sai na bashi labarin ga abin da ya faru. Annabi ya ce fa anti sawad alladhi ra'aytu amami, daman ke ce duhu duhun da na riƙa ganowa a gabana. Qultu na'am, ce ya Rasulullahi ni ce. Falahadani fi sadri lahdatan awja'atni, sai Annabi yadda ke ni a kirjina har sai na ji zafi. To saboda me ya jawo haka? Sai na Annabi yake ce mata azananti an yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, kina tsammanin Allah da manzansa su zalunce ki ne? Wato wannan irin sadada da kika yi sadda kika bi ni, tsammanin ki za mu cuce ki ne? Sai ta ce ya Rasulullah, mahma yaktumin nasu ya'lamuhu Allah, duk yadda mutane suka ɓoye abu sai Allah ya san shi. To ba yadda za a yi ɓoye wa Allah. Don haka sai ta gaya masa eh gaskiya ne, ma'ana abin da ya zata haka ɗin ne, wato ta zaci cewa ga zai tafi wani gidansa ne daga cikin gidan matansa.
Shi yasa ta tashi ta bi shi, wato ta ga in ta ɓoye ta ce masa a ba haka ba ne, ba haka ba ne, Allah zai tona mata asiri. Shi da ta ce to ai duk abin da ma mutum ya ɓoye Allah ya sani, saboda haka ni na zaci haka ne, shi yasa na biyo ka. Wannan sha'anin mace kenan. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa za su yi masa haka, ina kuma mutum ya bigi ƙirji ya ce shi ya fi ƙarfin matarsa ta ce za ta wannan shine sayyidul bashar, duk duniya ba ka masa. Ita kuma ta san da haka, amma ɗabi'ar ya mace ji take kamar zai mata ba daidai ba, wannan kishin yana tare da shi. Saboda dole in za a zauna dole sai an haƙura da wannan, baya da za a yi. Idan har waɗannan mutanen sun yi, to kuma waye ba zai yi ba? Saboda haka ta ce ya Rasulullahi, na san ko na ɓoye maka Allah ya sani, saboda haka zai gaya maka. To shine sai ya gaya mata ga ma manufar da ta sa ya fito. Yake gaya mata cewa Jibril shine ya zo min, ya take je ki ce fanadani fa akhfahu minki fa ajabtuhu fa akhfaytuhu minki. Shi ya kira ni a hankali kakki ji, ni ma na ansa masa a hankali dan kakki ji. Walam yaqul yadkhulu alayki wa qad wada'ti thiyabaki, kuma ba zai yiwu ya shigo inda kike ba bayan kin riga kin cire kayanki, kina cikin kayan bacci, ba zai yiwu a lokacin ya shigo ba. Saboda haka ya tsaya daga bakin ƙofa ya sallama a hankali, ni ma na ansa masa a hankali. Wa zanantu an qadra qatti, annabi ya ce ni na yi tsammanin bacci kike, fa karihti an uqidhaki, sai na ji bai dace in tayar da ke daga bacci ba. Wa khashitu an tastawhishi, kuma na ji tsoron kada ki firgita. San mace cikin dare haka ta mijinta yana tashinta, kila wannan tsoro ya shiga zuciyarta ta firgita. Dan kankanin abu tsorata mace yake, musamman ma cikin dare. Kyankyaso wannan in ya gitta sai kaga cewa ba ta iya bacci. Haka annabi ya ce sai na ji tsoron in tashe ki, kuma in na tashe ki ki ji tsoro. Kuma a wannan lokacin in ya tashe ta ya ce to mala'ika Jibril ya yi sallama zai fita wajensa, zan baki ke kaɗai a ɗaki. Nan ma kuma ya bata cikin firgici. Sai ta riƙa ganin wani inuwa inuwa haka tana gitta mata. Saboda haka sai ya ƙyale ta a zaton bacci take, shine sai ya fita. Ya ce sai mala'ika Jibril ya gaya masa cewa inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlal baqi fatastaghfir lahum. Ubangijinka ya umarce ka a gaya maka ka je ka samu mutanen baqi aka nema musu gafara. Wannan shine dalilin fitar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganar lahira ce, ba maganar duniya ba. Maganar nemawa na mamata abin nan gafara ce ta fitar da shi, ba maganar ya saɗaɗa ya tafi gidan matansa ba. To shine sai Aisha radiyallahu ta'ala anha sai ta ɗauke wannan, shi zai nuna maka kaifin hankalinta, sai ta ɗauke abin da daga magana daga layin da ake, sai ce ta ya Rasulullah, kaifa aqulu lahum, inni na ziyarce su me zan ci? Kaga ta canza. Yanzu maganar ta ƙare, yanzu ita yanzu take so ta ci, in da za ziyara ita me za ta ci? Nabi ce ki ce assalamu ala assalamu ahli diyari ala ahli diyari min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ya koya mata wannan addu'ar, ya ce ita za ta riƙa faɗa yayin da ta je makabarta ziyara. Kaga a nan wannan shi kansa hadisin yana nuna cewa ya halatta mace ta je ziyarar makabarta, domin a tambayar da ta yi masa da ansar da ya bata yana nuna cewa yana nuna halacci. Tunda baya nuna halacci, Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye zai ga mata cewa to ai ku mata ba a shar'anta muku zuwa makabarta ba, sauraka makabarta maza kawai suke zuwa. To amma sai Annabi ya koya mata cewa ga abin da za ta faɗa, wanda yake nuna halaccin mace ta ziyarci makabarta, ita ma kuma in ta ziyarta ga abin da ya kamata ta faɗa kamar yadda namiji yake faɗa. Kamar yadda hadisai suka nuna, cikin hikimar ziyarar makabarta akwai jan hankali da tunawa mutum lahira, cewa duniya ba gurin zama ba ne, nan ne makoma ta ƙarshe, ko kuma nan ne makomar kowane mai rai. Su haka magabata sun kasance suna ziyarar kabari domin su ɗauki wannan izina, Kabari wani abu ne wanda zai tuna maka wata rayuwa banda wacce kake ciki a yanzu. Kamar yadda muka sha faɗa, rayuwa iri uku ce: rayuwar da muke ciki yanzu, sai rayuwar kabari, sai kuma rayuwar lahira. Wannan rayuwar ita ce rayuwar duniya da duk abin da take buƙata, sai kuma rayuwar kabari da kuma ita kuma daban take, ba irin wannan bace. Rayuwa ce da ba magana ci da sha ko iskar shaƙa ko wani abu. Wata rayuwa ce ita ma daban, akwai ni'imarta, akwai azabarta. Ita ce rayuwar barzakh. Waɗanda suke cikin kabari to suna cikin wannan marhala ta biyu. Yanzu nan muna cikin marhala ta farko, zango na farko a rayuwar ɗan adam. Daga nan kuma sai mu je zango na biyu, ita ce rayuwar kabari. To ita ma a nan akwai daɗi, akwai wahala. Allah ka sa muna cikin wanda za su dace da wannan rayuwa ta gaba. Abinda mutum ya guzurinsa a nan shine zai samu a can. Nan ne kuma mutum zai fara samun albishir na abinda zai iske gaba. Haka su kansu wanda suke cikin kabari wata rayuwa ce suke yi ta daban, ba irin tamu ba. Ba ta buƙatar ci da sha kamar yadda rayuwarmu take buƙata, ba ta buƙatar iskar shaƙa kamar yadda rayuwarmu take buƙata. Rayuwa ce ba ta gangar jiki ba kamar yadda yanzu muke rayuwa da gangar jikinmu. Su rayuwa ce ta arwah, rayuwa ce ta ruhi. Shi yasa gangar jiki ba ta da wani tasiri a wannan rayuwar. Shi yasa dan an binne mutum ƙasa ta cinye shi, wannan ba zai hana ya samu ni'imar kabari ba, ba kuma zai masa azabar kabari ba, tunda wani abu ne daga ruhi, ruhin mutum shi yake samun wannan ni'ima. Kamar da yadda aka san bacci, kamar yadda muka sha gane bacci misali ne na wannan rayuwa ta biyu. Abu Darda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wata rana ya wuce ta wajen kaburbura, sai ne ke cewa: ya turab, ma askana zawahiraki wa ma fi dakhiliki dawahi. Ma askana zawahirak, ya ke ƙasa, babu abin da ya fi zahirinki zama a nitse. Wato in aka dubi wajen gashi nan shiru, babu alamar wani tashi-tashen hankali ko wani motsi, amma wa fi dakhiliki dawahi, masifu na can ƙarƙashinki. Wato ya wuce ta cikin kabarbura, kabarbura waɗanda suke kwance a ciki akwai wanda suke cikin ni'ima, akwai kuma wanda suke cikin musiba. Allah ka kiyashe mu. Ibnu Abi Dunya a cikin Kitabu Ahwal al-Qubur ya kawo ruwaya daga Al-Hasan al-Basri, daga Sallam ibn Salih, yake cewa wata rana mun nemi Al-Hasan al-Basri sai ba mu gan shi ba. Aka yi ni ba mu san inda ya tafi ba. Bayan yamma ta yi sai gashi. Sai sahabbansa, wato almajiransa, sai suka ce da shi: aina kunt, ina ka tafi ba mu ganka ba? Sai ya ce: ai na yi ne a wajen ‘yan uwana ne, ina wajen ‘yan uwana waɗanda in nasitu zakkaruni wa in ghibtu anhum lam yaghtabuni. Ina can wajen ‘yan uwana waɗanda in na manta za su tuna mun, in kuma bana cikin su, bana tare da su, ba za su ci nama na ba, ba za su yi gibata ba. Sai almajiransa suka ce: na'am, ni'mal ikhwan wallahi haula, madalla da waɗannan abokai, abokan da za su tuna maka in ka manta, da ba za su ci naman ka ba, ba za su yi gibar ka ba a bayan idan ka. Dullana alaihim, nuna mana su, mu ma mu zama abokansu, mu zama tare da su. Sai ce da su: ahlul qubur, su ne na kwance cikin makabarta. Idan ya je can za su tuna masa lahira, sannan in ya ba da baya ba wanda cikinsu zai yi gibarsa. Haka nan wata rana yake cewa almajiransa, yake cewa game da mutanen da suke cikin kabari, yake cewa waɗannan mutanen unguwa ne, ko fiye man jalasa ilaihimul kalam, wanda ya zauna tare da su an ɗauke masa nauyin ya yi ta surutu, ba magana da ya ta maganganu. Walahu fil julusi ilaihimul mau'izatu wal i'tibar, sanan da sanda ya zauna a cikin su, to zamansa kawai ya ishe su, ya ishe zamansa cikin su ya ishe shi wa'azi, ya ishe su izina. Saboda haka in mutum ya shiga makabarta baya buƙatar sai an dasa lasifika an masa wa'azi.
Wannan shiru ɗin da yake cikin makabartar da iskar da take kaɗawa ta ishe shi wa'azi. Muhammad ibn Wasi', wanda daga cikin tabi'ai, yana daga cikin tabi'ai da suka shahara da ibada da tsoron Allah a zamaninsa. Yake gaya ma wani daga cikin almajiransa, ana kira shi Umaratul Maghribi. Shi wannan Umaratul Maghribi yana gida amma jikin makabarta. Sai yake ce masa, gidanka yana bani sha'awa. Gidansa a jikin makabarta, amma Muhammad ibn Sa'a sai yana ce yana bani sha'awa. Ce yana baka sha'awa? Wani irin sha'awa gidana yake baka, yana jikin makabarta kuma? Ce ma yu'jibuka min manzili wa huwa inda al-qubur. Gidana a cikin makabarta kuma yana baka sha'awa a jikin makabarta? Sai ce wa ma alaik yakuffuna al-adha wa yudhakkiruna al-akhirah. Kana makotaka da waɗanda ba za su cutar da kai ba kuma za su tuna maka lahira. Ai wannan gida abin sha'awa ne. Salih al-Murri shi ma yana daga cikin masu ibada. Wata rana ana tsananin garjin rana, sai ya shiga makabarta, irin yana neman inda zai fake. Inda zai fake, yana shiga ya dubi kaburbura, ya gansu shuru ba motsi, ka annahum qaumun sumut, kamar mutanen da suka yi tsit. Sai ya ce, subhanallah, man yajma baina arwahikum wa ajsadikum ba'da iftiraqiha yuhyikum thumma yumitukum wa yanshurukum min ba'di tulil bila. Yace tsarki ya tabbata ga Allah, wane ne zai tattara rayukanku da jikkunanku bayan rabuwarsu? Wane ne zai raya ku ya tashe ku bayan kun daɗe da dagargajewa da zama diddiga? Yana haka kawai sai ya ji kamar ana kiransa daga cikin wani ramuka, kamar ya riƙa jin sauti ana cewa da shi, ya Salih, wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ard idha antum takhrujun. Ce yana daga cikin ayoyin Allah sammai da ƙasa su tsaya da umarninsa, sannan idan ya kirawo ku daga cikin ƙasa, idza antum takhrujun, sai ga ku kuna fitowa. Wato kira ɗaya ce, inna ma hiya sayhatun wahida, zajratun wahida, tsawa ɗaya ce, fa idza hum bisahira, sai kaga duk ga kowa nan a bayan ƙasa. Saboda ba wani abu ne mai wahala a gurin Allah subhanahu wataala. Jin wannan murya sai ya faɗi nan da nan, ya faɗi nan take a tsorace, saboda kana cikin makabarta sannan ka ji wata murya da baka san daga ina take ba, babu shakka wannan abin tsoro ne. A haka nan Thabit ibn Aslam al-Bunani, tabi'i ne daga cikin tabi'ai, almajiran Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana yana cikin kaburbura kawai sai ya ji kamar ana kiransa, kamar ana cewa da shi, ya Thabit, la yaghurrannaka sukutuha fakam min maghmumin fiha. Ce ya Thabit, kada shiru ɗin nan da kaji, kawaicin nan da kaji a cikin makabarta ya ruɗe ka, gan ka ɗauka lafiya lafiya. Da yawa a cikinta akwai waɗanda suke cikin tashin hankali, ba ji za ka yi ba. Ya ce na waiwaya ban ga kowa ba. Allah subhanahu wata'ala ya jiyar da shi wannan murya don ta zama wa'azi. Saboda makabarta, kabari, shi yasa akan ziyarci kabari ko ma na waye, ba wai sai na musulmi ba. Duk mutuwa mutuwa ce, ta musulmi da wanda ba ta musulmi duk mutuwa ce. Sai dai shi musulmi in ka je kabarinsa za ka yi masa addu'a, za ka roƙa masa Allah subhanahu wata'ala gafara. Saboda ka babu abin da mamaci yake buƙata a rayuwa a bayan mutuwarsa irin addu'a, irin a nema masa gafara. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ladabtar da wannan al'umma da cewa waɗanda suka zo daga baya, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Wannan shi ne babban abin da mamaci yake nema. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka kai gawa ce is'alu li akhikum at-tathbit, ko istaghfiru li akhikum, ku nema wa dan uwanku gafara. Wannan shine babban abin da zaka yi wa mamacinka gata da shi, ka nema masa gafara, ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Shi yafi komai da zaka yi masa. Haka ba Qur'ani ake karantawa ba, yadda wasu suke zuwa a ce za a yi sauka ko za a karanta wasu surori a cikin makabarta da sunan mamaci. Alƙur'ani an saukar da shi don ya zama wa'azi ga mai rai, litunzira man kana hayyan, haka Allah ce, dan ka gargaɗi wanda yake da rai. Saboda yayin da mutum ya koma ga Allah, ka zo kana karanta Alƙur'ani, to wata hujja kake ƙara tsayar masa kuma. Idan ya mutu ba tare da yana aiki da Alƙur'ani ba, to hujja kake tsayar masa. Mala'ikun da suke tare da shi su ce to kaji ko baka taba jin ana karanta maka ayoyin nan ba? Kana ji dan uwanka gashi can a waje yana karanta mana ita, baka ji bane? To ka gani, abin da ya kamata shine ka roƙa masa gafara, Allah ya yafe maka, Allah ya maka rahama, Allah ya ji kanka, Allah. Wannan shine abin da yake abin nan. Amma ka riƙa jawo masa aya, ayoyin nan watakila wasu umarni ne da aka yi masa bai bi ba, wani hani ne da aka hana shi bai hannu ba, kuma ka zo daidai kabarinsa kana faɗa, mala'iku fa can tare da shi suke fa. Me kai a nan? Annabi ya ce alqur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani hujja ce gare ka ko a kanka, wato hujja ce da za ta amfane ka ko kuma a kama ka da ita. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa zuwa makabarta ba ya ce a jawo falaki da nasi ko li'ilafi ko a ra'aita, bai taɓa faɗar haka ba. Sai dai ce is'alu li akhikum at-tathbit, istaghfiru li akhikum. Abin da yake faɗa kenan. Kuma kuna ji yanzu mun karanta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce in na ce me zan ce? Bai ce ki karanta qul huwallahu qawa uku ba, ya latifu kaza ya kaza, ba wannan ya ce ki tayi ba. Sai ya gaya mata addu'ar da za ta yi. In kuma karanta duba addu'ar sai ka ga nema musu rahama ne da nema musu gafara. Wannan ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ballantana kuma aje ai wasu abubuwan da ba waɗannan ba, abin da zai cutar da mamaci, ko aje a roƙe shi ba Allah ba, a nemi wani abu da ake nema a gurin Allah a wajensa. Idan mutum ya yi haka to ya ɗauki haƙƙin Allah kuma yana jingina ma wani ba Allah ba. Sauraka abin da za ka yi masa, roƙa masa Allah za ka yi. Kar ka ɗauka kuma zuwan ka gindin kabarinsa shi zai sa Allah ya addu'arka. Ko da shi kuma yana ganin in ya je gindin kabarin wasu nan ne idan ya addu'a shi kuma za a karɓi addu'arsa. A'a, in kana son ka samu kusanci da Allah wajen yi masa addu'a shine kai sallah. Nabi yana cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Kalla wasjud waqtarib. Ce kai sujjada sai ka kusanci ubangijinka. A lokacin kake ƙara samun kusanci da ubangijinka, a lokacin ne za ka yi addu'a idan kana da wasu buƙatu, ka roƙi Allah a wannan lokacin, ba a cikin makabarta ba. Za ka kaga ashe a masallaci ya kamata ka yi wannan, ba a cikin makabarta ba. A ɗakin Allah ya kamata ka yi wannan. To wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da ziyarar kabari. Sai fasali na gaba.
Suna kafa hujja da wannan hadisi mai ingancinsa, wai yana cewa idan a yaƙin
Fa alaikum bi ashabil qubur. Wannan ƙarya ce, ba hadisin manzo Allah bane. Wai idan al'amura suka rikice muku, ku je ku nemi mazowa kabari, wato ku nemi a wajen mazo. Wani ai hadisin mushrikai ne, ba hadisin annabi bane sallallahu alaihi wasallam.
الفصل السادس والعشرون في ذكر الاستسقاء. قال الله تعالى: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. عن جابر بن عبد الله قال: أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم بواكب فقال: اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. فأطبقت عليهم السماء.
فأطبقت عليهم السماء.
فأطبقت عليهم السماء. وعن عائشة قالت: شكى الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قهوم المطر، فأمر بمنبر ووضع له في المصلى، ووعد الناس يوما يخرجون فيه.
فخرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين بدا هاجر الشمس، فقعد على المنبر فكبر وحمد الله عز وجل، ثم قال: إنكم شكوتم جدب دياركم واستئخار المطر عن إبان زمانه عنكم، وقد أمركم الله سبحانه وتعالى أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. ثم قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت علينا قوتا وبلاغا إلى حين. ثم رفع يديه فلم يزل في الرفع حتى بدا بياض إبطيه، ثم حول إلى الناس ظهره وقلقع أو حول رداءه وهو رافع يديه، ثم أقبل على الناس فنزل فصلى ركعتين، فأنشأ الله عز وجل سحابة فرعدت وبرقت، ثم أمطرت بإذن الله تعالى، فلم يأتي مسجده حتى سالت السيول. فلما رأى سرعته إلى الكيل ضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى بدت نواجذه، وقال: أشهد أن الله على كل شيء قدير وأني عبد الله ورسوله.
نعم نعم نعم. الفصل 26، فصلي na 26. Adari ne a garin ne kuma? To. Fi dhikri al-istisqa'i, wato zikirin neman ruwa, abin da shayar da fari. Neman ruwa, san cewa ruwa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah da ɗan adam ba zai rayu ba sai da ita, musamman ruwan sama wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake shayar da ƙasa da ishi ta fitar da tsirran kanta, a samu ruwan da za a sha kuma a shayar da dabbobi. Wannan ruwa ni'ima ce daga ni'imomin Allah manya-manya. Yayin da bayi suka ga tsaikonsa, to ba gurin kowa ya kamata su nemi wannan ni'ima ba sai gurin Allah subhanahu wata'ala. Su nemi wannan ni'ima ta hanyar komawa ga Allah subhanahu wata'ala, ta hanyar neman gafararsa da kuma roƙonsa Ubangiji subhanahu wata'ala ya tausaya musu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da hanyoyi daban-daban na neman Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ruwan sama domin amfanin bayansa. Hanyoyi za su kai wajen guda biyar wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wajen neman shayar da fari ko kuma roƙon ruwa. Nau'i na farko shine sallah, wanda ake yin salatul istisqa, ake yin sallah tare da huɗuba da kuma addu'a. Sallah da huɗuba da addu'a, wannan shine afdalu anwa'il istisqa. Ita ce hanyar da tafi kowace hanyar da za a yi sallah raka'a biyu, sannan a yi huɗuba, sannan a yi addu'a, wanda za ta zo a cikin hadisin da za mu karanta nan gaba. Hanya ta biyu shine a tafi musalla, a je gurin sallah, wato filin idi, kamar filin idi, a haɗu a yi addu'a a gurin ba tare da an yi sallah ba. A haɗu a gurin a yi addu'a ba tare da an yi sallah ba. Wannan nau'i ne na biyu, wato a fita a je wajen da yake filin sallah ne, filin idi ne, a haɗu a yi sallah, a haɗu a yi addu'a. Wannan akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan kamar da cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Anas da yake cewa Umar ibn al-Khattab idan an samu fari yakan nemi shayar da fari ta hanyar addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib. Yakan ce: Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina fayusqaw. Ce ya Allah, muna tawassuli, mun kasance muna yin tawassuli gare ka da annabinmu sai ka ba mu ruwa. Ma'ana idan aka rasa ruwa, A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sukan tafi gurin Annabi su gaya masa, sai ya yi addu'a, sai a samu ruwa. Shine ma'anar na tawassalu ilayka bi nabiyina, ay bi du'a'i nabiyina. To yanzu tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, babu maganar mu je mu ce yayi mana addu'a, sai muka dawo muna neman wannan addu'ar wajen baffen annabinka, shine Al-Abbas. Sai su a fita, sai Annabi sallallahu, sai Sayyidina Umar ya sa Al-Abbas sai ya addu'a, ce ya Allah, gashi nan mun sanya Abbas ya yi mana addu'a kamar yadda muka kasance muna sanya annabin kai mana addu'a. To sai kuma ka ga an samu wato abin nan. Ina ga za mu tsaya saboda hadari. Insha Allah a sati na gaba sai mu ci gaba da wannan babi. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.